Assalamu alaikum, to barkanku dai. So yau za mu nuna mutane yadda ake yin KYC na AIF phase 1. Sun yi phase 1, su yanzu ana phase 2. So kamar yadda kuka sani dai, masu mining na AIF sun riga sun sani cewa AIF sun sanar da cewa za su yi listing na coins nasu a cikin OKX. Sannan kuma daga zarar lokacin da mutum ya yi KYC nasu na phase 2 ya tsallake, za su ba shi damar da zai transfer coins nashi na 30%. Ko nawa kake da shi a ciki, za su baka 30%. Za su yi transfer nashi zuwa cikin OKX ka fara hada-hada da shi. So Allah Ubangiji ya sa su yi listing nashi da wato ainihin coin da kuɗi mai daraja. So yadda mutum zai yi KYC na phase 1 nashi, shi za mu nuna mutane yau. A video namu na gaba za mu nuna mutane yadda za a yi KYC na phase 2. To in mutum sabon zuwa ne na wannan channel namu na Web3 Era, ya danna subscribe, ya danna ƙararrawa domin samun sabon ɗauka na bidiyon da za mu yi nan gaba na KYC phase 2, sannan ya yi liking kuma ya mana sharing don bunƙasa shi wannan channel namu. So abin da za ka yi shine, kai tsaye dama muna da OKX namu, mun sauke shi kuma mun yi KYC na OKX domin bayananmu ne za a ɗauka a sa mana AIF namu. So mun shigo mu OKX namu, abin da za mu yi shine sai mu zo sai mu danna nan. Muna dannawa zai buɗe mana page profile kamar haka. So ga nan profile namu sun saka verified, mun riga da mun yi KYC kenan. Sai mu danna wannan ɗan arrow ɗin. Muna dannawa zai buɗe mana sauran bayanan profile namu. Ga bayananmu nan Najeriya, ga identification namu ya yi verified. To wannan gashi nan UID ɗin nan shi ake so kai copy. Sai mu danna wannan wuri ɗan ɗan ɗin nan sai mu yi copy sa. Muna copy, abin da ya saura mutum sai ya koma cikin AIF app nashi na mining nashi. To sai mu zo mu ga muna mun shigo cikin AIF app namu. So abin da mutum zai yi shine, a sama nan wurin mutum zai ga suna tallan abubuwa guda uku. Na farko shine gashi nan AIF KYC phase 1. Sannan kuma in ya ɗan motsa kaɗan mutane za su ga sun saka AIF KYC phase 2. So abin da mutum zai yi shine phase 1 ɗin nan shine mutum zai shiga tukunna, ya ɗan jira in ya kawo maka daidai nan wurin sai ka danna kan shi. Kana danna phase 1 ɗin nan zai buɗo maka inda za ka fara KYC nasu. So gashi nan a nan wurin abin da suke faɗa mana a wurin KYC na phase 1 nan, suna faɗa mana cewa mu tabbatar da mun yi downloading na OKX, sannan kuma mu tabbatar da mun yi KYC na OKX. Sannan abu na biyu nan kuma wannan UID da muka yi copy a cikin OKX ɗin shi suke buƙata mu saka shi a nan. To sai dama mun yi copy nashi sai mu yi pasting nashi a wurin. Muna pasting nashi sai mu zo sai mu danna wannan wurin share to submit ɗin. Muna danna share to submit, abin da za su yi, abin da zai mana shine zai ɗauke mu sai ya kai mu cikin Twitter handle namu. To kun ga kenan da buƙatar mutum yana da Twitter. So ana kai mu cikin Twitter handle namu kamar haka, abin da za ka yi kawai za ka yi sharing na posting ne na bayanan KYC nasu, sai ka danna wannan posting ɗin. Kana danna posting shikenan, ka tabbatar da ka riga da ka yi posting nashi akan Twitter handle naka, sai ka koma kuma wannan dai filin da ka je ka saka wannan UID naka. To ga shi nan mun dawo wannan fili ɗin, ga kuma UID namu mun riga da mun saka. Abin da ya saura mana sai mu danna submit. Muna danna submit, abin da zai nuna mana shine zai nuna mana gashi nan successfully submit successfully. Ya nuna mana cewa mun riga da mun yi submitting wannan UID namu successfully kuma ya tafi yadda ake so. So abin da ya saura shine in mutum yana son zai iya ƙara yin sharing, in kuma mutum baya so tunda dama ya riga da yayi na farko, no need, ba wani buƙata. To mutum sai ya yi wato ainihin sai ya fita daga wannan wurin. In ka fita sai ka koma cikin wato ainihin AIF naka, AIF app naka. To in ka koma, in kana son ka yi confirming cewa KYC naka yayi ko bai yi ba, to wannan wuri yadda muka yi na farkon nan muka biyo muka zo mu wannan wuri inda na ce muku a saman nan yana nuna wato ainihin KYC phase 1 ɗin nan, to za ka iya dannawa zai buɗo maka wannan page ɗin inda muka yi na farko kenan. To yana buɗo maka sai ka zo sai ka duba a ƙasa nan za ka ga gashi nan sun rubuta maka UID naka nan da ɗan baƙin rubutu. To kana ganin wannan shikenan, ka riga da ka yi tsallake KYC nasu na wato ainihin KYC phase 1. Gashi nan AIF KYC phase 1. Mutum yana ganin wannan abun UID nashi a nan a rubuce, to mutum ya riga da ya tsallake. To sai ku biyo mu a bidiyo na gaba, za mu nuna mutane yadda mutum zai yi KYC wato ainihin phase 2 nashi, wadda daga nan ne kuma mutum zai iya cire coins nashi zuwa OKX.